A Jamhuriyar Nijar. Sunana Salisu Isa Galadanci, wanda yau shirin na Sandar Girma zai zama muku a matsayin shiri na musamman da ya karɓi baƙi tun daga kaina, ni mai gabatarwa, da kuma sauran 'yan uwa da muke tare da su da suka zo daga Jamhuriyar Najeriya, wanda dukkaninmu 'yan uwan juna ne. Kuma wani babban dalili ya sa muka shigo wannan gidan rediyo mai albarka kuma mu kasance a cikin wannan shiri na Sandar Girma tare da ku. Muna fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Daga hannun dama na zan fara da shugaba na wannan tawaga, tawaga ce ta cibiyar Zaitun Da'awa Institute, wata cibiya ta kira zuwa ga addinin Musulunci da take nan Afirka, wanda reshenta na Afirkan babban ofis ɗinsa yake Najeriya a jihar Kano. Muna tare da shugabanni manya-manya na ita wannan cibiya. Daga hannun dama akwai shi wato shugaba Ustaz Aliyu Muhammad Rabi'u, wanda yana tare da ku a daidai wannan lokaci. Akar makalla, sai a sallama ga masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai kuma gaba da shi kaɗan akwai babban sakatare na ita wannan cibiya ta Zaitun Da'awa Institute, wanda shi ne shi ma zai gabatar da kansa, Muhammad Lawal Isa Barista, shi ne babban sakatare, shi ma zai sallama ga masu sauraro.
To, jama'a, assalamu alaikum.
Sannan kuma sai wanda yake gaba da shi kaɗan a hannun dama, shi ne ma'aji na ita wannan cibiya ta Zaitun Da'awa, Malam Adam Abdulhamid, shi ma ya nemi ku maraba.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, nan gefe na kaɗan kuma akwai a jami'in walwala da jin daɗin al'umma na ita wannan cibiya, Malam Ishaq Yakub Wala, wanda shi ma yana tare da ku a wannan wuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin masu sauraro, muna fatan za ku ara mana kunnuwanku na tsawon sa'a guda domin kasancewa da waɗannan jami'ai da suka yi tattaki ƙasa ya ƙasa suka shigo wannan jiha ta Tawa, kuma suka kasance a gidan wannan rediyo domin tattaunawa akan al'amura da suka shafi addinin Musulunci, ayyukan da'awa da kuma ayyukan jin ƙai da kuma sauran dukkanin abin da zai bunƙasa wannan addini namu na Musulunci. Tare da ku masu sauraro za mu kasance in Allah yadda, kuma idan hali ya yi za mu kasance tare da ku a layin waya domin ku shigo ku ba da gudunmuwarku. Zan fara da shi babban sakatare don ya bamu takaitaccen tarihin ita wannan cibiya ta Zaitun Da'awa Institute, kafin kuma mu je ga shi shugaba wanda zai kawo mana wasu ɓangarori cikin tambayoyin da za a yi insha Allah. Sakatare, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda mai girma jami'in hulɗar jama'a na wannan cibiya ya yi tambaya, cibiyar Zaitun Da'awa Institute cibiya ce ta addinin Musulunci wadda aka kafa ta kusan shekaru 30 baya, kuma an kafa ta ne da manufa ta yin kira zuwa ga addinin Allah Ta'ala, ma'ana kira ga sauran mabiya addinai da kuma ma musulman da ake ganin kamar sun yi rauni, domin su zo su mai da hankali akan abin da ya shafi addinin Musulunci, kuma a bunƙasa shi, sannan kuma a yi ayyuka muhimmai waɗanda za su daɗa yaɗa addinin ya shiga lungu da saƙo. Wannan cibiya ta ƙware ne a fannin da ya shafi abin da ake kira da comparative studies da mu harshenmu na Turancin Najeriya ko kuma Turancin Ingilishi. To shi wannan comparative shine kamar wannan ɗin addinai,
alaƙa ko gware.
alaƙa Ko gware da Bahaushe ke cewa na addinai, ma'ana a duba wannan hujjojin da suke cikin wannan addini, a kuma duba hujjojin da suke cikin wannan addini domin a tantance. Duk da cewa mu musulmi mun sani da ma waɗanda ba musulmi ba cewa addinin Musulunci dai shi kaɗai ne addini a wajen Allah Ta'ala. To amma tare da wannan ana yin ƙoƙari wajen isar da saƙon da kuma tattaunawa da masu sauran addinan domin su fahimci cewa addinin Musulunci shine addinin da yake nagartacce kuma kyakkyawa kuma guda ɗaya tak a wajen Ubangiji Maɗaukaki. To bayan wannan ayyuka da cibiyar take yi, sannan kuma takan yi ayyuka da suka shafi abin da yake irin kula da wasu ɓangarori na koyarwa.
Ma'ana bayan wannan yawo ko kuma fita da ake ta da'awa, to kuma ana zaunar da mutane a karantar da su ko a koyar da su abin da ya shafi addinin Musulunci da kuma wasu abubuwa da suka shafi a fahimtar shi addinin ta hanya mai sauƙi da kuma hanyar isar da shi cikin sauƙi. Ma'ana kenan akan samu samar da ɗalibai waɗanda suke a ɗaliban ilimi domin a ƙara musu wata fahimta ko kuma a karantar da su kan wani abu muhimmi da ya shafi shi wannan ilimi na gwaran addinai, domin su zama jakadu na addinin Musulunci wajen isar da saƙon Allah cikin sauƙi. Sannan kuma na daga cikin ayyukan wannan ƙungiya, musamman in ta fito irin wannan yawo ko kuma aiki na da'awa, shine karantar da ko kuma koyar da waɗanda suke ɗalibai na ilimi, a ba su wasu dabaru na harkokin da'awa da isar da saƙon Allah, domin su ma su je gaba su isar da shi cikin sauƙi ga wuraren da mu ba za mu iya kaiwa ba. Ma'ana an ba su horo, su ma za su horar da wasu kenan, domin dai addinin ya yaɗu cikin sauƙi kuma cikin sauri kamar yadda ake buƙata. To na riga na sani dai wannan na daga cikin ɓangarori na ita wannan cibiya, kuma insha Allahu na san sauran 'yan uwa da ake tare da su za su ƙara wasu abubuwa da ni ban faɗa ba in Allah ya yarda.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, babban sakatare. Kai tsaye shi cikin bayaninsa ya kawo magana na wato alaƙar addinai da kuma addinin Musulunci. Mai girma shugaba, al'umma za su so su jima shi Musulunci kamar yadda aka faɗa shi ne addini na gaskiya. Yaya abin yake ta yadda aƙalla wasu suna da kokwanto ma ya aka samu alaƙa tsakanin addinin Musulunci da sauran addinai bayan kuma shine addini na gaskiya?
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. Addinin Musulunci kasancewarsa addini guda ɗaya a wajen Allah da ya zaɓa wa al'umma baki ɗaya ko talikai tun farkon duniya. To shine addinin lallai da ya kamata a ce ya zo da duk wata wato waraka ga al'umma da talikai gaba ɗaya. Tun lokacin da wannan addini ya tabbata a wannan faɗin duniya, lokacin kenan da Allah ya halicci mutum na farko shine Annabi Adam, Allah sai ya sanya wannan addini ya zama dai shine addinin da Annabi Adam yake bi. Domin kuwa ma'ana ta Musulunci shine miƙa wuya ga Allah, yarda da duk wani umarni da ya yi da kuma barin duk wani abu da Allah ya yi hani da shi. Shi Allah Subhanahu wa ta'ala dai shine mahalicci wanda ya halicce mu daga babu, kuma ya san menene muke da shi na buƙata da rayuwarmu za ta yi kyau da kuma abin da zai iya cutar da mu. Sannan kuma sai ya tanadi a kan cewar wanda ya bi abin da ya saukar daga littafai da kuma annabawansa da ya ba wannan saƙo, to lallai zai samu rabauta a ranar da babu wani mai taimako sai Allah. Duk da cewar a wannan rayuwar ma Allah ke taimako, to amma ya ba mu wata dama ko dai mu bi shi ko mu bijire masa. Binsa yana da alaƙa da littafan da Allah ya saukar a wannan lokaci fiye da shekara 1400. Alƙur'ani mai girma shine littafi na ƙarshe da ya zama ba wanda zai iya taɓa shi ta hanyar canja shi ko sa wani saƙo na son rai a ciki. To shi ya sa wannan addini tun daga lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake addini wanda ya riga ya cika. Koyarwa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ita za a bi, kuma Ƙur'ani yana nan ba abin da zai canja shi. To wannan addini kenan ya tabbata shine addinin da yake kawo maslaha a rayuwar duniya, kuma Allah ya alkawarin zai kawo wato ɗauki ga duk wanda ya bi dokokinsa, ya bi umarninsa ta wajen Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kasancewar muna tare da mutane da yawa a wannan duniya, musamman a wannan yanki na Afirka, ga mu muna cikin Jamhuriyar Nijar, jamhuriya ce da take da tarihi mai kyau na malamai da mutane masu bin Allah da shugabanni na gari. Har yanzu a Afirka, wannan jamhuriya ta Nijar tana wato cikin ƙasashe wanda suke kawo ci gaba wajen wato gaskiya da riƙon amana da shugabanci na gari. Shi yasa addinin Musulunci a wannan yanayi wallahi yake samun tagomashi, kuma Allah ne ya yi alkawarin Allah zai amfani da wasu hanyoyi na bunƙasa addininsa. Sabida haka abu ne mai kyau a zauna da sauran mutane mabiya addinai, musamman a yanzu da suke ganin su suna neman su ceto mu ne daga wani abu, shi yasa suke jan mu cikin addininsu. To su albishirinsu ma, ai addinin Musulunci shine kaɗai ya yarda da Annabi Isa wanda ake cewa Yesu Almasihu. Addinin Musulunci shine kaɗai ya yi umarni da wato a bautata wa Allah Kamar yadda Annabi Isa ya bautata wa Allah, Annabi Isa a cikin littattafan wannan addinai bai taɓa cewa shi Allah ba ne ko ya ce a bautata masa. To musulmi kuwa lallai in yana duba ga irin rayuwa yadda take juyawa, zai gane cewar lallai mutanen da suke tahowa daga addinin Kiristanci ko addinin da suke cewa addinin Yesu suna shigowa Musulunci kullum suna ƙara yawa. Saboda me? Saboda da karatu da kuma fahimtar juna, ta nan ake gane ina mafita take, ina za a samu waraka, kuma addinin Musulunci ya zo da wannan waraka.
Masha Allah.
Na'am.
To, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan doguwar shimfiɗa da aka yi mana. Barin kuma ga Malam Adam Abdulhamid a matsayinsa na babban jami'i shi ma na wannan cibiya. Akar makalla, menene ya shigo da Zaitun wannan jiha ta Tawa da ma ƙasar Nijar?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daga cikin muhimman dalilan da suka sa wannan cibiya tamu mai albarka mai suna Zaitun Dawa Institute a ƙasar mu ta Nijar, wato domin al'amura ne muhimmai kamar haka. Abu na farko shine akwai abin da ya shafi shirya bita ga wato 'yan uwa malamai da ɗaliban ilimi waɗanda suke a fage na da'awa, wato fage na abin da ya shafi kira zuwa ga addinin Musulunci, a shirya su, a ba su sababbin dabaru na abin da ya shafi kira zuwa ga hanyar Allah cikin sauƙi. Sannan kuma baya da wannan a ƙara wayar musu da kai akan wasu batutuwa da zai taimake su a harkokinsu na da'awa. Wannan yana daga ciki. Sannan kuma baya da wannan akwai abin da ya shafi ziyarce-ziyarce wajen muhimman wato malama da kuma masu ruwa da tsaki na musamman wannan gari mai albarka Tawa, saboda a sada zumunci, a tattauna tsakaninmu da su dangane da abin da ya shafi al'amura na addinin Musulunci da kuma ci gabansa.
To, masha Allah. Malam Ishaq,
Na'am.
Wani irin amfanu ake sa rai irin wannan bita da za a yi da daura da taron ƙarawa juna sani a wannan jihohi manya-manya guda biyu, wani irin amfanu ake tunani al'umma, musamman malamai masu da'awa da ɗaliban ilimi, za su amfana da shi ko za su samu sakamakon wannan bita da za a gudanar?
Alhamdulillah. Amfani da za a samu a cikin wannan shine, kaga na farko akwai wato misali alaka wadda za a samu da waɗanda ba musulmai ba wajen a dinga janyo su su shigo addinin Musulunci. Kaga na farko kenan. Sannan akwai alaka misali tsakanin ƙasa da ƙasa, wato malaman Nijar da malaman Najeriya za su dinga haɗuwa akan abubuwa kamar irin wannan. Sannan akwai seminar da ake haɗawa, seminar kenan wanda ake haɗawa, atelier da ake haɗawa. To galibi za ka ga ba za ka bar irin waɗannan abubuwan ba. Dole akwai abun da za ka ɗauka wanda ba ka saba yinsa ba misali. So akwai alaka sosai, sannan kuma akwai abubuwa masu mahimmanci wanda za a dinga tattaunawa, musamman abin da ya kasance a wajen muƙaranatul adiyan da ake yi ɗin, wato gwarin addinai da ake abun nan. Za ka iya kawo shawarwarinka, sannan kuma mu ma akwai shawarwari da za mu iya bayarwa game da wannan tafiyar da ake na Zaitun Da'awa Institute Nigeria. Ƙwarai da gaske.
To, masha Allah. Zan dawo ga shi babban sakatare. Irin waɗannan atelier da seminar da za a shishirya ko aka fara, gashi yau kusan an fara gudanar da na jihar Tawa. Me da me wannan atelier ya ƙunsa a cikinsa, sannan kuma wane irin maƙaloli yau aka gudanar a cikin wannan bita da aka yi?
To, alhamdulillah, yau dai ita ce rana ta farko da aka fara gabatar da wannan bita, ko in ce atelier kamar yadda yake a harshen Faransa ko Faransanci. Kuma bita ce za a yi ta wuni biyu, ma'ana bayan yau da aka yi a nan jihar Tawa, gobe za a ƙara maimaita ko a ci gaba kenan, a gobe za a ƙarƙare. A yau an gabatar da takardu guda biyu waɗanda suke da muhimmanci. A ciki an yi takarda guda ɗaya take bayani game da addinin Musulunci a cikin sauran ko kuma littafin Kiristanci, ma'ana littafin waɗanda suka yarda da addinin Kiristanci. To an fito da shi kuma an nuna wa mahalarta wannan taro cewa lallai addinin Musulunci shine addini. An gamsar da su da hujjoji Ba hujjoji daga cikin Alkur'ani mai girma ba kaɗai, a'a, hatta littafan da su waɗannan Kiristoci yake a riƙe a hannunsu, Bibil kenan. To a cikin wannan Bibil ɗin akwai abubuwa da yawa ko ayoyi da yawa da suka tabbatar da cewa addinin Musulunci shine addinin Allah Ta'ala. So haka an yi ƙoƙari an sanar da shi Ustaz Aliyu Muhammad Rabi, wanda shine shugaban wannan tafiya, ya gabatar da wannan takarda kuma ya nuna mutane irin ilimi da Allah Ta'ala ya bashi da duka ɓangarori guda biyu, surori ko ayoyin da suke cikin Alkur'ani mai girma da ayoyin da suke cikin Bibil ɗin, duka ya nuna musu abin da ya shafi addinin Musulunci. Sannan kuma an zo an yi takarda akan yadda mai da'awa zai isa da da'awarsa a zamanance cikin hikima da sauƙi, ta yadda zai gabatar da mutane a saƙo na Musulunci kuma su fahimta cikin ƙanƙanin lokaci kuma a sauƙaƙe. Shi ma wannan na tabbatar mahalarta sun ji daɗin yadda aka gabatar da takardar. Kuma a gobe akwai takardu guda biyu su ma da za a ɗora a kai insha Allah. Kuma a gobe za a ƙarƙare a bawa su waɗanda mahalarta wannan taro certificate, wato shaidar cewa sun halarci wannan bita. To fa ba a nan kawai bita ta tsaya ba. Bayan ita wannan jiha ta Tawa, a tafiyar Zaitun Da'awa Institute za ta ratsa har cikin birnin Niamey, ma'ana babban birnin wannan ƙasa, domin ta isar da ko kuma ta gabatar da wasu bitocin waɗanda za su taimakawa mahalarta, musamman du'at waɗanda suke shiga lungu da saƙo su yi wa'azi, wajen ba su dabaru na isar da saƙon addinin Musulunci, wanda aƙalla zai kai kusan mutum 250 a can Yamai insha Allah. To wannan dai yana daga cikin ayyukan cibiyar kamar yadda na faɗa tun a farko.
To alhamdulillah. Akramakallah, zan dawo gare ka. A matsayinku na malamai, musamman kai ne ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da waɗannan maƙaloli ko takardu a wajen wannan taro. A ga barazana da ake samu ta shigowar wasu waɗanda suke a iya cewa 'yan mishan, sukan shiga wasu garuruwa a irin waɗannan jihohi na Tawa da sauransu, domin yin barazana ga addinin Musulunci da komai da mutane musulmi zuwa ga wani ɓangare daban wanda ba na addininsu ba. Wane irin dabaru da kuma hanyoyi kuke bi don a ga cewa an daƙile irin waɗannan al'amura?
To alhamdulillahi, a gaskiya babban ƙalubale ne ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Abin da yake wajibi a kanmu gaba ɗaya shine mu aikata abin da Allah ya umarce mu, kuma mu gode masa da samun mu a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kaf a cikin al'ummai ba wacce Allah ya zaɓa ta zama ta fi kowace al'umma alkhairi kamar wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai tabbatar da haka, za mu ga aya ta 110 cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, tana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ku waɗannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku ne al'ummar da tafi kowace al'umma alkhairi da Allah ya fitar a bayan ƙasa. Saboda me? Sai Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah. Kenan wanda baya cikin waɗanda suke wato warware shubuhohi da ƙara isar da musulunci ga wanda ba su fahimce shi ba ko ba sa cikinsa, kenan ba sa cikin waɗannan al'umma da wato Allah ya zaɓa. Kenan ba sai kana cikin wanda suke wato tattaki su bar ƙasa ko su bar garinsu su je su yi wa'azi ba. In kai jami'i ne na gwamnati ko jami'in hukuma mai iko ko kuma wani shugaba, ba da gudunmuwa wajen yin wannan abu, lallai shi ma yana cikin yin tarayya a cikin wannan aiki da Allah ya zaɓa wa mutane na gari, musamman annabawa da suka fi kowa wannan aikinsu ne. To kenan yin wannan zai warware duk abin da wasu suke ganin su suke kan daidai har suke yawo don su yaɗa abin da suke kai na ɓata ga mutanen da suke musulmi. Zai daƙile wannan, kuma taimako ne ga waɗannan mutanen su ma don su fahimci gaskiya kuma su yi abin da za su samu tsira, su samu waraka a rayuwarsu ta duniya, kuma su samu babban rabo a lahira. Kenan alaƙar musulmi da irin waɗannan mutane masu kira zuwa a shiga addininsu, lallai alaƙa ce da ya kamata musulmi ya san addininsa farko kenan, sannan ya san nauyin da Allah ya ɗora masa, tunda Allah ya faɗa cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 64, Allah ya ce: Qul ya ahlal kitab, ka ce ya ku waɗanda aka bai littafi, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo ga kalmar da take tsakaninmu da ku. Wace kalma ce? Kalma ce ta tauhidi. Allah na abu da illallah wa la nushrika bihi shay'an, shine ku bauta wa ba kowa ba sai Allah, kuma kada ku yi shirka da shi da komai. To kenan in muka duba Bibil za mu ga ayoyi da yawa da suka yi magana akan kaɗaitakar Allah. Ayoyi da yawa da muka bayar a cikin wannan wato daura da muka yi na yau, Wannan atelier mun fitar da ayoyi da yawa da suka yi magana akan tauhidi, mun fitar da ayoyi da yawa da suka yi magana akan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kalmar shahada ta tabbata cikin Bible. Sannan mun yi magana akan sallah, ita ma da ta zo cikin Bible, har da alola. Mun yi magana akan azumi da ya zo har da Ramadana, wata na tara a cikin kalandar Musulunci. Sannan mun yi magana akan hajji da zakka. Kaga gaba ɗaya waɗannan shika-shikai guda biyar na Musulunci mun same su cikin Bible ɗin. Wanda wannan abu ne da su waɗanda suke yaɗa addininsu don a karɓa ɗin ba su sani ba. To in kai musu tambayoyi da hikima kuma ka faɗa musu ga alaƙar yadda take, asalin addinin Annabi Isa shine Musulunci, to in Allah yadda za a samu tagomashi na wajen ko dai ba su karɓi wannan abu ba, to za su dakatar da wannan abun in daman bisa son zuciya suke. Amma in akan ba su san abun ba ne, to in Allah yadda su ma za a samu ladansu, za su shigo su wato karɓi Musulunci, saboda abu ne na hujja. Allah cewa yayi daman za su yi mana haka. A cikin Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 111, Allah ya ce wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Da Yahudu da Kirista za su yi ta cewa ba za ku shiga aljanna ba sai kun kasance Kiristoci ko ku kasance Yahudawa. Sai Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan shine abin da suke zato. Sai Allah ya ba mu wata hanya, ya ce kul, ku ce musu hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku, in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya. To yau suna cewa ga hujjojinsu, sai su ce Bible ɗina ya ce kaza, Bible ɗina ya ce kaza. To fa ba su yi imani da komai ba sai Bible ɗin nan. Kaga ba za mu karɓi Bible ɗin nan a makance ba. Abin da za mu yi, sai mu karanta Bible ɗin mu ga meye hujjarsu. A cikin karatun sai muka gane ma ai Musulunci ma yana cikin Bible ɗin, amma su ba karantar da su shi ba. To kaga kenan karanta shi da yin amfani da wasu abubuwa na hikima ba tare da tsangwama ko takurawa ko zagi ba zai taimaka, tunda Allah ya faɗi hanyar da za a yi wannan kira. Sai ya faɗa cikin Suratul Nahl, sura ta 16, aya ta 125, Allah ya ce udu ila sabili rabbika, kai kira zuwa hanyar Ubangijinka, bil hikimati, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau. Kaga kai zaka iya zama da su kana shan shayi kana nishaɗi, amma kana ba su hujja, suna buɗe littafi suna ganin abin da kake faɗa gaskiya ne. To wannan hanya ce gaskiya da ya kamata a faɗaɗa ta kuma a karance ta. Zaitun Da'awa Institute ta shirya tsaf, insha Allahu daga nan zuwa mu koma gida, zuwa bayan sallah ko kafin ma azumi, za mu tabbatar da mun ƙirƙiri wani wato manhaja da za mu dinga magana ta yanar gizo, ta intanet, wanda za ta dinga karantar da wannan ilimi, domin ilimi ne mai matuƙar amfani da zai taimaki rayuwarmu da rayuwar 'yan uwanmu da suke bin wani addini alhali suna zaton suna bin gaskiya. To wannan ita ce hanya insha Allahu da muke a kai. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam Adam, bari in dawo gare ka a duba da yanayin bayanin nan da malam yayi a matsayin su na masana. Ko kuma ga ku ne a fagen da a wannan. Wani yanzu yana shago, wani yana gida, zai ce to ai mu ba mu a cikin wannan harka ta da'awa. Menene muhimmancin da'awa ne ga wanda yake musulmi, duba da yanayin wannan barazana da take shigowa irin waɗannan garuruwa namu a wannan jamhuriya ta Nijar?
To alhamdulillah, 'yan uwa, al'amari na da'awa yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma aiki ne da ya wajaba a kan kowa. Sai dai idan wani ɓangare ya ɗauka, to ya ɗauke wani ɓangare. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya yi bayani akan abin da ya shafi kamar yadda shi shugabanmu ya jawo aya, "Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Wannan kira, kira ne da misalin wato da kowa ya shafi kowa zai yi. Duk wanda Allah ya bashi misalin dama da ikon da zai iya yin irin wannan kira, to ya kamata ya yi. Sannan baya da wannan, ga mutumin da yake ba shi da ilimin da zai yi kira ɗin, ba shi da dama da zai yi kira ɗin, to shi ma akwai inda zai ba da gudummawa. Misalin ɗaukar ɗawainiyar su masu kira ɗin zuwa ga addinin Allah. Sannan kuma da kuma abubuwan da ake buƙata na kayayyakin aiki, kamar misalin abin da ya shafi littattafa na koyo da koyarwa. Duka waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da suke da muhimmanci wanda mutum a karan kansa zai iya ba da gudummawa. Ma'ana abin da nake nufi a nan wurin shine cewar wato shi addinin Musulunci yana buƙatar gudunmuwar kowanne daga cikinmu. Kowa kuma yana tsaye ne a wata kafa wadda zai ba da kariya don kar a zo a ci Musulunci da yaƙi ta wannan kafar. Don haka lallai Ya zama wajibi a kan 'yan uwa mu tsaya mu tashi tsaye haikan wajen ba da gudunmawa dangane da abin da ya shafi taimako da kuma yaɗa addinin Musulunci. Babu abin da yake da mahimmanci sama da wannan aikin. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, afwan, wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan cewar babu wanda yake ya fi misalin wato kyan magana. Ba wanda ya fi kyan magana irin mutumin da zai yi kira izuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda kira izuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala aiki ne na annabawa. Don haka duk wanda ya ɗauki wannan hanya, to ya ɗauki hanya ta annabawa. Kuma duk wanda ya ɗauki wannan hanya, to yana buƙata ya ɗau lokaci mai yawa yana yi, sannan kuma ya yi haƙuri. Kamar in muka duba za mu ga cewar Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana farkon mutumin da ya fara yin wa'azi, ya fara kira zuwa ga hanyar Allah, shine Annabi Nuhu alaihi salam. Allah yana cewa, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azab yawmin alim. Saboda haka ga Annabi Nuhu shine wanda Allah ya fara aikowa, kuma da ya zo sai da ya shafe shekara 950 yana cikin al'ummarsa. Sannan a cikin 950 ɗin nan haka ya shafe shekaru mafi yawa yana kira zuwa ga addinin Allah, kamar yadda Allah ya ce, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. To haka ya rinƙa yi, haka ya rinƙa yi. To amma duk da tsawon wannan shekarun da ya ɗauka ɗin yana yi, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Waɗanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ne. Da haka ga mutumin da yake yin da'awa, kai dai ka yi, shiriya a hannun Allah take, kamar yadda Allah yake cewa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai dai in kai, to Allah shi zai isar. Idan kai, Allah shi zai isar. Kar ka damu da misalin wato ƙarancin mutanen da suke amsa maka. Wannan kenan. Sannan mu sani cewa da a wannan akwai waɗanda suke a cikin Musulunci ma za a yi musu da'awa a kira su. Saboda Allah ya ce, fa zakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce ka tunatar, saboda ita tunatarwa tana amfanar da mumini. Tana amfanar da mumini. Saboda haka mumini musulmi shi ma kansa ana kiran shi zuwa ga hanyar Allah. Wannan zai ƙara mishi imani, zai kuma sa imaninsa ya zama yana da ƙarfi. Sannan haka kuma wanda yake ba musulmi ba, shi ma za a iya kiransa zuwa ga addinin Musulunci ta hanyar da ta dace. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Akwai wani bayani da kai muhimmi, musamman gaɓar da ka kawo cewa kusan wajibi ce, amma idan wasu suka yi sun ɗauke wasu. To amma dai akwai 'yan kasuwa, akwai ɗalibai, akwai wane ne, akwai wane ne. Wala Allah Malam Ishaq, shin malami ne kaɗai zai yi da'awan nan, ko ko sai ɗalibin ilimi, ko ko a'a wani ma yanzu mai kuɗi ne mawadaci, ko wani yana shago ɗan kasuwa ne, shi ma zai iya fitowa ya da'awan nan, ko ko akwai shi ɓangaren da zai ɗauka don a ga an gudanar da irin waɗannan ayyuka da ita wannan cibiya ta Zaitun take gudanarwa?
Da'awa kamar yadda aka sani ba a bar shi ma mutum ɗaya ba. Akwai waɗanda da yawa za su iya yin harkar wannan da'awa. Idan kana ofis ko soja ne a kan titi ko immigration ko ɗan duwan ko kuma a ce wani shahararren ɗan kasuwa ko ƙaramin ɗan kasuwa ko kuma dai wanda ma yake shara misali a kan titi, akwai abun da za ka iya cire a cikin abun da kake samu ka yi da'awa ko a masallacin unguwarku ne. Misali, mutum ne wanda yake a masallacinsu, kuma a wannan masallacin ana gudanar da harkar fita ko sati-sati ko ana fita ko kwana goma goma misali. To akwai abin da za ka iya ba su wanda ko kai fueling ɗin motansu, to wannan ci gaba ne wanda za ka Wato kamar ka sa musu mai a motansu.
Fueling kenan? Essence kenan.
Essence kenan. To kaga wannan kai ma ka shiga ciki, ka yi musharaka a cikin abin nan. Da'awa ba na mutum ɗaya ba ne. Akwai mutane ɗaiɗaiku wanda su ba sa ciki, ba da su za a je da'awan ba. Amma kuma za su ba da gudummawa sosai game da a kai ga inda ake buƙata na a je a kira 'yan uwa da kuma waɗanda suke da rauni a cikin wato addinin Musulunci.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Masu sauraro, a daidai wannan gaba, ga duk wanda ya riski wannan gidan rediyo mai albarka na Tambara, Akan mita 107 zangon FM. Muna kasancewa da ku ne a cikin shirin nan Sandar Girma. Shirin Sandar Girma da yake zo muku a kowane mako, wanda a wannan makon za ku ji ba malam ne yake gabatar da shi ba, wasu baƙi aka yi daga kaina har zuwa sauran shugabanni waɗanda suka yi magana a cikin wannan shiri. Sun zo ne daga Jamhuriyar Najeriya ƙarƙashin cibiya ta Zaitun Da'awa Institute Najeriya, wanda suka shigo wannan ƙasa mai albarka ta Nijar, a wannan jiha ta Tawa, suke gabatar da ayyuka na wato da'awa, kira zuwa ga addinin Musulunci, kuma ake yin taro na ƙara wa juna sani a tiliye domin ilmantar da malamai da ɗaliban ilimi da ma duk waɗanda suke da sha'awa kuma suke gudanar da irin waɗannan ayyuka na da'awa a wannan jiha. Haka zalika za su gangara ko su ƙarasa zuwa babban birni na Yamai domin gabatar da irin waɗannan shirye-shirye, su ma dai a horas da aƙalla kimanin mutum 250 a irin wannan ɓangarori na yin ayyukan da'awa. To ga wanda suka riske mu, za su iya shigowa tunda masu sauraro su ba sa tare da mu a wannan ɗakin gabatar da shirye-shirye, amma za su iya kasancewa tare da mu ta lambar waya, a lamba kamar haka zan karanto, 98655100, wato dai 98655100. Idan kun kira mu za ku kasance da malamai ga masana daban-daban da ɓangarori na gabatar da ayyukan ita wannan cibiya duka, domin a zanta tare da su ko tambaya ko neman ƙarin bayani ko wata gudunmawa da ake ganin za a bayar a cikin wannan shiri. Kafin sannan, idan ko mun samu layi, to ina ga za mu fara ɗaukan waya insha Allah. Akwai mutum akan layi? To kafin mu samu masu kira zan koma ga shi shugaba, Ustaz Aliyu Muhammad Rabiu. Irin waɗannan ilimummuka da muka ji kayi bayani, duba ga yanayin muhimmanci na kira zuwa ga addinin Musulunci da kuma barazana da ake samu a cikin wannan addini na Musulunci, wanda baya tare da mu a daidai wannan lokaci, sauran musulmi za su so su ji wanda zai yi kira zuwa ga addini. To mun samu layi ne? In mun samu layi za mu ɗauka. Lamba 98655100 ita ce lambar da za ku kasance tare da mu a wannan gidan rediyo mai albarka na Tambara a kan mita 107 zangon FM megahertz. Masha Allah. Wane ne akan layi? To wannan gan ba a samu ba, na dawo gare ka Malam Aliyu. Wani irin fannoni na ilimi mutum zai tanada idan har zai fara ayyukan da'awa, duba ga yanayin cewa ku malamai ne da kun yi zurfi a cikin waɗannan ayyuka na ayyukan da'awa da kuma jin ƙai na al'umma, musamman wajen kira zuwa ga addinin Musulunci? Wane fannoni mutum zai tanada idan har zai fara ayyukan da'awa, idan ba kuɗi zai saka ba kenan?
To alhamdulillah, ita da'awa aiki ne kamar yadda ya gabata an faɗa na annabawa, kuma aiki ne duk na al'ummar, musamman al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka samu kanka cikin al'ummar Annabi, da'awa mafi ƙanƙanta da za ka iya yi shine kai halayya mai kyau ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan ma yana jan hankalin mutane don su ma su koyi da wannan halaye, domin ba wani mai hali da ya fi halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yabe shi a cikin Ƙur'ani a cikin sura ta 68 aya ta 4. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam halayyarsa mai girma ce, mai tasiri ce ga al'ummarsa da kuma al'ummar ma da ba tasa ba. Halayyarsa ta sa muke da haƙuri, muke da jin ƙai da tausayawa al'umma gaba ɗaya. To halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce babbar abar koyi wajen fara da'awa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Ali Imran, sura ta 3 aya ta 160, Allah subhanahu wataala yake cewa fabima rahmatin minallahi linta lahum. Sabida rahamar Allah shi yasa ka zama mai sauƙin hali, mai tausasawa, mai jin ƙai. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Idan ka kasance mai fushi, mai zazzafan hali, mai hali mai taushi, to da sun tafi daga gurinka, sahabbai ma da ba za su zauna da shi ba. Sai Allah ya ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. To kaga wannan yana nuna cewar kyan halaye da haƙuri da iya tafi da mutane ta hanya mai sauƙi Da maslaha shine hanya ta farko ta isar da da'awa. Dan sai mutum ya saurare ka ko ya ganka da wato wannan halayya, sannan zai iya sauraron ka. Abu na biyu shine ilimi. Bayan an aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wahayi na farko da ya zo masa shine akan ai karatu. Iqra iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wannan yana cikin sura ta 96 aya ta 1 zuwa ta 5. Ta sauka ne akan ilimi, akan kimiyya, akan fasaha. Kenan ilimi da shi zaka san Allah, sannan ka san wasu ilimai musamman na zamani, kimiyya, fasaha, duk suna cikin abubuwan da suke jan hankalin musamman mutanen da suke wato daga Turai ko mutanen da suka yi karatu na boko, domin wannan karatu shi kansa karatu ne na addinin Musulunci. Musulmi a shekara ko in ce a ƙarni na wato 8 sun kasance zuwa ƙarni har na 11 wanda suke wato su suka samar da tushe na likitanci, ci gaban duniya, kimiyya, fasaha, irin su Jabir bin Hayyan, su Ibn Khaldun, su Alkawarizmi, Abu Musa Alkawarizmi, su Abbas bin Firnas. Duk wannan daidai da wato kwamfuta ɗinnan da muke gani, duk iliminta ya zo ne daga musulmi, da ilimin jirgin sama kamar yadda na faɗa, Abbas bin Firnas. Sannan ga ilimin littafai kamar su Bibil ɗin, da littafan 'yan Hindu, da littafan 'yan wato Buddi, da kuma littafan 'yan Zoroastrians. Duk waɗannan addinai ne wanda sai da karatu za ka fahimce su. Amma karatun wato farko shine karatun da za ka yi ka san addininka, shine fari. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin sura ta 12, Suratul Yusufa, aya ta 108, Allah ya ce: "Qul hadhihi sabili." Annabi sallallahu alaihi wasallam ake faɗawa, ya faɗa ya ce wannan ita ce hanyarsa. Ado ilallah, ina kira zuwa Allah, ala basiratin, akan ilimi tabbatacce. Kaga kenan sai da ilimi za a yi da'awa. Ana wa manitta ba'ani, da ni da duk wanda yake kan wannan tafarki na musulunci, to zai yi abu ne da ilimi, ba kawai da jahilci ko da faɗa ko da hantara ko da wani tsauri ba. Kaga wannan ita ce hanya, ai amfani da ilimi, ai amfani da hikima kamar yadda na faɗa a wata aya. Sannan alaƙa ma tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah ya ba mu hanya mai sauƙi da za a yi alaƙa da su ta tutar ruwan sanyi, domin su ba su kasance suna da sani ba wasu daga cikinsu. Wanda suke da sanin kuma sai ka ba su hujja, in ba su karɓa ba dai ka fita. Fa zakir fa inna ma anta muzakkir. Ka gani, haka Allah ya faɗa a cikin sura ta 88 aya ta 21. Kai dai ka yi wato wannan gargaɗi, ka kai masu wannan saƙo, Allah shine mai shiriya. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi ko kuma hanya mafari. Sannan ba sai ka ce za ka tara ilimi kamar malam wane ba, kamar dakta wane. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya. Ka isar da saƙo daga Annabi, abin da ya koyar, daga abin da Allah ya saukar, ko da aya ɗaya ce. Kaga kenan ba sai ka zama babban malami ba, in dai ka tabbatar abin da ka sani gaskiya ne, to ka isar da shi. Kaga ka fita ka yi abin da Allah yake so. To wannan shine a taƙaice hanyar da za a fara da'awa insha Allah.
Masha Allah. Malam Muhammad Lawal Isa, sakatare, ita cibiyar Zaitun Da'awa Institute, wani zai ce a lallai an tanaji abubuwa da yawa, wala Allah shi yasa ake ta fita ko ina, gashi har birnin Yamai, birnin Tawa da sauransu. Wani kuma zai iya kaddara cewa ito ko dai dan haɗawa ake mai taro mai sisi a je a samu a yi, duba da yanayin ita an ce ba a da'awa sai da dawa. Ya abin yake a ɓangaren Zaitun Da'awa?
To, a ɓangaren Zaitun Da'awa, kamar yadda aka riga aka sani, shi dama kamar yadda Malam Adam ya faɗa ɗazu, shi a wannan ma'aji na wannan tafiya ya yi magana cewa ita da'awa ɓangarori ne na mutane ko al'umma suke haɗuwa su samar da shi, ba ɓangare ɗaya ba ne. Idan ka samu malamai babu kuɗin da malamai za su fita su isar da saƙon Allah ta'ala, kaga saƙon ba zai je yadda ake so ba. Idan ka samu masu kuɗi ba su da ilimi, tarin ilimin da za su je su isar don a shigo a tafi cikin addinin Allah ta'ala, nan ma akwai matsala, kuɗin ba zai amfani ba. Haka nan idan ka rasa masu sauraron kama, masu saurara kama tsaya saurare kaɗai, shi ma matsala ne. Ga kuɗin, ga tarin ilimin, amma sun ƙi saurara, kaga nan ma matsala ne. To kamar haɗin gwiwa ne, haɗaka ce ita tafiyar da'awa. Sai wannan ya zo, wancan ya zo, wancan ya zo, sai a haɗu. To haka tafiyar Zaitun Da'awa Institute take, cewa tafiya ce da mutane waɗanda Allah ya saka musu da alkhairi suke ta bakin ƙoƙarin su ba dare ba rana wajen ganin cewa su ma sauke nasu ɓangaren. Shi mai hali in ya bayar, Ya sauke nauyin da'awa da yake kansa.
Gaskiya.
Shi kuma mai da'awa in ya fita fagen da'awa, shi ma ya sauke nauyin da yake kansa. So haka to haka ake tafiya. Su masu wadata da masu hali da masu taro, masu kwabo, masu haka dai, haka ake har haɗawa, tunda ba wani kuɗi za a ajiye a ce gashi nan kawai ɗiba za a riƙa yana tafiya ba. Dole mai wani ya sayi essence, wani ya ba da wani abun da za a ɗauki motar a mata gyara, wani ya ba da abun da za a zo a raba a wajen shi wannan atelier ɗin. Haka dai ake tafiya, mai taro mai sisi kamar da ka faɗa ɗin, haka ake yin tafiyar. Kuma alhamdulillah tafiyar tana ana ganin haske sosai, tunda mutane suna fahimta, sannan kuma ana samun waɗanda ba musulmi ba ma suna karɓar addinin musulunci. Abin zai baka sha'awa kuma zai baka mamaki ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Wannan shi ne.
To madalla, muna godiya. A Malam Adam, idan na dawo gare ka, mata suna da ba gudunmawa da suke bayarwa a cikin al'umma. Kuma ku ne malamai da kuke karantar da mataye a faɗin Afirkan nan, gashi ana ta zagayawa cibiyar Zaitun ta karantar a nan, ta karantar a can. Maza kusan kuke ta ɗora waɗannan ayyuka, kamar a bayanai sun nuna ko maza ne kaɗai za su yi da wannan ko kuma su yi ayyuka na karantarwa. Wace gudunmawa mata za su bayar don addinin Musulunci ya zamanto ya ci gaba da bunƙasa?
To alhamdulillahi, dangane da abin da ya shafi ba da gudunmawa, kamar yadda Malam Salisu Galadanci ya bayani akai yanzu ko yake tambaya akai. Shi addinin Musulunci gaskiya dangane da abin da ya shafi wajen aiwatar da shi ko wajen kira zuwa gare shi ba a bambance ba gaskiya. Ba zancen namiji ko mace. Duka gabaki ɗaya daidai suke. Domin ya tabbata a cikin hadisi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana akwai wasu daga cikin mataye sahabbai suka zo suka ce ai maza sun yi rinjaye a kanmu. Saboda haka wata ruwayar suka tambaya cewar wai an aiko ka ne ga ainihin wato maza kaɗai ko har ma da mata? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba su amsa da cewa ai shi fa duk gabaki ɗaya maza da mata aka aiko shi gare su. Sai suka nemi ya sanya musu wata rana wadda zai riƙa karantar da su addini kamar yadda yake karantar da su maza, kuma ya sanya musu ɗin.
Masha Allah.
To don haka hatta a cikin Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal muslimina, sai ya ce wal muslimat.
Haka.
Kaga duka wannan ana magana cewa ba bambanci a nan wurin. Haka yadda maza suke zage dantse su zo su rinƙa wato yaɗa addinin Musulunci, to su ma gaskiya abin ya shafe su. A mai girma shugaban wannan cibiya ta mu ta Zaitun ya karanto mana wani hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito na cewar ballighu anni walau aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku isar daga abin da kuka ji daga gare ni ko da aya ɗaya ce. To kaga in muka duba za mu ga cewa ai a nan ba a ce maza kaɗai ba.
Gaskiya.
Wannan batu ne da ya shafi kowa da kowa. Kuma za mu ga cewar a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama an samu mata waɗanda suka yi fice a irin misalin wato wannan fagen na da'awa da kuma karantarwa. Kamar Nana Aisha radiyallahu anha a matsayinta na matar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske sosai da sosai, domin ba ma mata kaɗai ta karantar ba, hatta maza ma ta karantar da su. Sannan a misalin kamar ƙarni na baya-bayan nan ma za mu ga cewa in muka duba tarihin Nana Asma'u za mu ga irin gudunmawar da ta bayar a fagen da'awa yana da yawa ƙwarai da gaske. Don haka lallai mata, 'yan uwa mata ba a bar su a baya ba, su ma haƙƙi ne a kansu na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga wuraren da suka dace.
Masha Allah. Kenan waɗannan tarurruka da kuke yi ko ake gudanarwa a ƙarƙashin Zaitun Da'awa Institute, akwai mata a ciki kenan ko a'a maza ne kaɗai suke amfana da irin wannan ilimummuka da ake bayarwa?
A sosai Malam Salisu, ai mu ba ma yadda mu bar mata a baya. Sosai da sosai. Ko yau bitar da aka gabatar da aka buɗe a yau, za mu ga cewar a cikin abin da ya shafi rijista waɗannan mahalarta, ai mata suna da yawa.
Sun fi yawa.
Eh to mata ma sun fi yawa gaskiyar magana.
Masha Allah.
To muna fatan kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake ganin wannan adadin ko fiye da ma haka insha Allah.
To Allah ya
Saboda haka mata ba a bar su a baya ba.
To masha Allah.
Madalla.
Masu sauraro dai muna nan muna dako na kiran wayar ku a kan lamba 98655100, wato 6551 00 domin ku shigo ku taɓa alli da mu a ko yin tambaya ko ƙarin bayani ko kuma wata gudunmawa da ake so a bayar ga wannan jami'ai na cibiyar Zaitun Da'awa Institute ta Najeriya. Malam Ishaq, wani ƙwarin gwiwa ko ƙarfafar gwiwa za ka bayar ga ɓangarorin maza da mata, musamman matasa a wannan zamani, domin ayyukan nan nasu ne? Musulunci ya samu ƙarfafuwa da matasa maza da mata tun daga zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa zamanin sahabbai da magabata gabaki ɗaya. A wani ƙwarin gwiwa ko ƙarfafar gwiwa za a yi ga su matasa don su shigo cikin wannan aiki na ayyukan da'awa?
Alhamdulillah, matasa su ne kashin bayan wato al'umma idan
To, ga kira mun samu, ba mu katse ka ba. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawa. Kana wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna jin ka.
Muna jinka bisa ga malaman nan da sun ka bakunto.
Na'am.
Ina musu gaisuwa kuma muna jinjina musu.
Masha Allah, suna godiya sosai.
Muna fata Allah ya tsare, Allah ya taimake su, Allah ya sa a gama lamuran nan duka da ake yi na gudanar da da'awa lamu lahiya.
Amin.
Allah ya sa a gama lamu lahiya, Allah ya sa kowa ya dawo ya gidan shi lamu lahiya. Wanda shi ne nake yi ne mutane barka da haka, Allah ya sa mutane su saurari na basira, Allah ya taimaki mutane musulmi da kowa.
Amin.
Ya samu ya saurara da basira cikin wannan saurare da ake yi.
Amin, amin.
Muna godiya da wannan ƙoƙari da suke yi suna faɗakar da mutane. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Amin, amin.
Sosai. To, mun gode ƙwarai. Muna godiya. Masha Allah. Kira kina aka samu. Malamai kun ji yadda aka yi muku ko aka yi mana fatan alkhairi gabaki ɗaya. Akwai wani kiran?
A'a.
To, 98655100 ita ce lambar da za ku kasance tare da mu. Malam Ishaq, ka fara bayani.
Na'am, matasa su ne kashin bayan al'umma. Idan suka gyaru, to alhamdulillah za ga al'umma ta gyaru. Idan suka lalace kuma, su ma al'umma za su iya lalacewa. Wannan wato aikin nasu ne. Ya kamata a ce su shiga cikin wannan harkar gadan-gadan wajen su koyi Kur'ani sosai. Kamar yadda in wanda ya je wajen taro zai ga mai girma wato shugaban wannan tafiyar, duk inda ya ɗauko a cikin Bible zai faɗa lambar, zai faɗa ayar da lambar. Sannan kuma idan ya ɗauko a cikin Alkur'ani, za ga ya faɗa ayar da lambar. To ba wai da ka ba ne, abu ne wanda ake so ka kafu a nakan sosai tukun. Ba wai saboda ka ji malam yana ta kawo irin wa'annan ka ce kawai Bible kaɗai za ka je ka karanta saboda ka je ka kare kanka ba. A'a, idan ka karanci Bible baka san Kur'ani ba, kana zuwa wancan wanda kake abokin misali kamar wanda tattaunawarka, idan baka san Kur'anin naka ba, baka san Kur'anin naka ba, da shi zai beating ɗinka, ma'ana da shi zai kada kai. To kaga dole ne kuma sannan kamar waɗanda suka daɗe suna cikin harkar na da'awa, dole a waiwai baya a bi wani irin matakai suka bi wajen wato cimma wato buri game da harkar da'awa. To dole ne a dawo baya a kalli waɗannan malaman, wani abubuwa suka yi har suka ci wato buri akan irin waɗannan abubuwa, gudunmawa da suka bayar a addini. To matasa ya kamata a dawo a koya wannan harkar na Bible ba don komai ba, saboda ko don kare wato addininka da kuma wasu tsangwame-tsangwame da sauransu. Kuma mutum ya iya wato Alkur'ani musamman saboda zai ba shi kariya sosai a wajen tattaunawa da abokin wato muhawara wani lokacin. Kuma ina sake ba da shawara ma matasa, waɗanda malaman nan dai, tsofaffin malaman nan wanda za ka ga su yanzu kamar ko sun gaji ko wasu abubuwa ko kuma aikin yanzu suna tunanin za ku iya kaiwa ga inda ake so. Suna da wasu basira da experience wanda za su
Wato da Hausa, in aka yi mana nan Hausa,
Na'am.
Ƙwarewa.
Kenan ake nufi?
Wato ƙwarewa, wanda suka ƙware Ba a rena tunanin irin wa'annan malaman, a je gurinsu a nemi shawarwari, za su ba da shawarwari yadda za a dinga tattaunawa wanda za a cimma nasara in Allah yadda.
To masha Allah. Barin dawo 'yan uwa ga baki ɗaya mu raba minti ɗaya da rabi rabi tun da kan shugaba, a duba da yanayin lokacin namu ya fara tafiya. Shugaba, a cikin minti 1.5 zuwa minti 2, da me za ka karkare a cikin wasu bayanai da za su taimaka wa al'umma musamman a wannan jiha ta Tawa, kuma musamman musulmi, a kan irin waɗannan al'amura da suka shafi ayyukan da'awa da kuma kira zuwa ga addinin musulunci?
To alhamdulillah, daga ƙarshe abin da za mu rufe da shi ko saƙonmu ga 'yan uwanmu mutanen jamhuriyar Nijar shine, kamar yadda wannan ƙasa ta ɗauko saiti wajen ci gaba da girmama ɗan adam da wato raya ɗan adam da kuma ba da wa harkar ilimi musamman na addinin musulunci muhimmanci. Gaskiya muna ba da goyon baya kuma muna ƙara wato addu'a ga wannan wato shugabanci, ya ƙara kulawa sosai, duk da cewar kulawar ta kai matuƙa wajen wato ƙarfafa al'umma wajen ilmantar musulunci da kuma wato ilimin zamani, domin ba a bar shi a baya ba. Wani abu ne da zai kawo ci gaba musamman harkar zaman lafiya, kwanciyar hankali da walwalar al'umma. Wannan shine abin da wato zan karkare da shi. Wannan abu ne mai kyau kuma muna fatan wannan abu zai ɗore, kuma wannan ɓangare na kowane ɓari daga jami'an tsaro zuwa ma'aikatan gwamnati da masu iko da shugabanni, kowa zai ci gaba da ba da gudunmuwa daidai yadda wato ya samu kansa a kai, domin wannan ita ce wato abin da Allah ya yabe mu a kai, kamar yadda na kawo aya, wato alkhairin da Allah ya sa muka fi kowace al'umma shine umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Da fatan Allah ya ci gaba da taimakonmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki mai ɗorewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masha Allah, a shugaba muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan gwalagwalan bayanai da aka yi ga al'umma musamman masu sauraron mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sakatare, da me za a karkare a cikin minti 1 haka?
To, ni zan yi kira ne ga duka ɓangarori na al'umma cewa ita wannan dai tafiya ta Zaitun tana sauke nauyinta wajen, kamar yadda ka sani waɗannan jagorori duka mutane ne da suke da nauye-nauye da iyalai a kansu. To amma saboda son su da sha'awarsu na isar da saƙon Allah Ta'ala suke barin kowa nasu su ɗauki hanya su shiga lungu da saƙo a cikin ƙasa ko a wajen ƙasa, kamar yanzu tunda muna wajen ƙasarmu ne. To haka ake shiga babu dare ba rana, kuma za a kwana a wuni ana tafiya wani lokaci in ta kama.
Haka.
Kaga su sun sauke nasu nauyi. To akwai kuma waɗanda su kuma suke da nasu nauyin a kansu ma ya kamata a ce sun sauke.
Gaskiya.
Kirana ga dukkanin ɓangarorin al'umma, kama daga masu kuɗi a marasa talakawa da dukkanin wanda yake da ikon ya taimakawa ita tafiyar da'awa ko ma wace iri ce, in dai isar da saƙon Allah Ta'ala ne, to ya kamata shi ma ya sauke nasa nauyin wajen taimakawa harkokin da'awa don a samu a gudanar da su cikin sauƙi.
Na'am. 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 Masha Allah. Da kyau.
Eh, wannan shine kira na ga al'umma.
To masha Allah. A Malam Adam, da me za a karkare cikin ɗan daƙiƙoƙi?
To alhamdulillah, abin da zan karkare da shi shine cewar ina kira ga wato 'yan uwa mabiya, cewar idan na ce mabiya ina nufin cewar masu biyayya ga tsari na shugabancin wannan ƙasa, lallai su ci gaba da ba da haɗin kai wajen ganin ayyuka na alkhairai sun ƙara tabbata da bunƙasa a cikin wannan ƙasa mai albarka. Sannan kuma su rinƙa yin addu'a da fatan alkhairi akan abin da ya shafi wannan ƙasa, musamman ma ga shugaban ƙasa a matsayin shi na shugaba na ƙololuwa, zuwa ga misalin wato shugabanni na ƙasa, a rinƙa yi musu addu'a da kuma fatan alkhairi.
Na'am.
An yi bayanin cewar akwai ɗaya daga cikin magabata, ana cewa kamar Imam Ahmad ne, Allah ya masa rahama, yake faɗa cewar ana danganta wannan magana gare shi, cewar da misalin a ce yana akwai wata addu'a guda ɗaya da yake da yaƙinin cewar in ya yi ta Allah zai amsa, to da shugaba zai yi wa wannan addu'ar.
Gaskiya.
Domin idan aka yi wa shugaba addu'a mai kyau, wannan addu'ar ta bi shi, ya gyaru, to al'umma za ta gyaru.
Haka ne.
So wannan gaskiya abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Sannan kuma muna kira ga shi shugaba, Allah ya saka masa alkhairi, A matsayinsa na wanda yake ya damu da sha'anin musulmi da musulunci, mun samu labarai na farin ciki wanda suka faranta mana cewar manhaja ta addinin musulunci za a saka ta a tsarin makarantu. To wannan abu ne mai kyau, Allah ya bashi iko, Allah kuma ya cika masa wannan buri nasa.
Amin.
Wannan aiki na alkhairi ne ƙwarai da gaske. Insha Allah muna fatan hatta bayan ransa zai samu ladan wannan aiki da zai yi na alkhairi.
Masha Allah.
Kusan a tarihi ba mu yi tsammanin cewar akwai wanda ya rigaye shi ba. To muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa masa gwiwa, ya ba shi ikon aiwatar da wannan aiki.
Masha Allah. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ishaq, da me za a karkare?
Ina ma wato mutanen Tawa wato addu'a akan ci gaba da suka samu a yankinsu na Nijar da kuma Niyami gabaki ɗaya. Shine alhamdulillah ina musu addu'a akan wannan, ina kara musu addu'a a matsayina na matafiyi. Allah ya kauda duk wata fitina da yake so ya auku da kuma misali Allah ya dawwamar musu da zaman lafiya a ƙasashen nan guda biyu, Najeriya da Nijar da ma Afirka gabaki ɗaya.
Amin.
Shine abin da nake so in faɗa kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske. To masu sauraro, kamar yadda kuka ji manyan baƙi, kowanne ya yi sukuwa ya yi zamiya, an karkare da abubuwa da yawa wanda kuma suka kawo bayanai daban-daban da suka shafi ayyuka na da'awa a musulunci da kuma ayyukan da ita cibiyar Zaitun take gudanarwa da kuma sauran ayyuka da yadda za a yi a dinga kiran mutane zuwa ga wannan addini na wannan gari da wannan ƙasa baki ɗaya. Don haka muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske da wannan gidan rediyo suka ba mu wannan dama, kuma muka zo muka yi sukuwa muka yi dagiya ma a kan al'amura da suka shafi wannan ayyuka da muke gudanarwa. Sauran al'umma musamman waɗanda suka sauke mu kuma muka yi haɗin gwiwa wajen gudanar da waɗannan ayyuka, su Malam Haruna da sauransu, duka muna godiya domin mu ci gaba da yin waɗannan ayyuka tare. Su ma na san gidan rediyo za su ci gaba da ba da wannan dama don a ci gaba da yaɗa ayyuka makamantan wannan. Kuma mutanen gari tun da kan mai girma gwamna na wannan jiha da ciyamomi da kuma sauran shugabanni masu iko na wannan ƙasa, muna godiya ƙwarai da gaske da aka ba mu dama muka shigo muka yaɗa addinin musulunci kuma muka yi aikin da'awa. Duka muna gode muku, mune mana fatan alkhairi. Allah ƙara mana lafiya da zaman lafiya. A madadin shugaba na cibiyar Zaitun Da'awa Institute da ke Najeriya, Ustaz Muhammad Aliyu Muhammad Rabiu, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Sai kuma babban sakatare Muhammad Lawal Isa, muna godiya ƙwarai da gaske.
To wassalamu alaikum warahmatullahi.
Malamin Adam Abdulhamid, muna godiya a matsayinka na ma'aji na wannan cibiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sai kuma Malam Ishaq Yakub Bwala, mun gode ƙwarai, Allah mai da ku gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
To sai jami'in da ya sada mu da ku kai tsaye, muna godiya ƙwarai da gaske a madadin shi manaja na wannan gida na rediyo da talabishin na Tambara da suke yada shirye-shiryensu akan mita 107 a zangon FM. Ni da na kasance tare da ku, Salisu Isa Galadanci, a jami'in hulɗa da jama'a na cibiyar Zaitun Da'awa Institute, nake mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.